الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. Bayan haka, ‘yan uwa al'ummar musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlifna khairan minha. Bayan haka ‘yan uwa, a dalilin da yasa na shigo wannan fage na wannan darasi Ciki da Gaskiya don jawo hankalinmu, mu musulmin ƙasar nan, mu musulmin arewacin ƙasar nan, mu karan kanmu masu wa'azi da iyayenmu shugabanni, shugabanninmu na mulki, tun daga kan iyayenmu sarakuna da shugabanninmu na siyasa, in faɗakar da mu wani al'amari da na gani yana yaɗuwa a kafafen yaɗa labarai. Abin mamaki kuma abin ban takaici, ga wasu ‘yan ƙananan yara wanda aka samu an kwashe su, an sace su, an tafi da su jihar Anambra, kuma yara ‘yan ƙanana waɗanda yake shekarunsu ba su yi nisa ba, an je an canza masu tunani, an canza masu sunaye, kuma yara ne ‘yan ƙanana. Ta ina wannan abu ya bayyana? Ta dalilin ɗauke wani yaro guda ɗaya da aka yi wanda ya taso daga makarantar Islamiyya. A lokacin da Allah ya tona asirin wanda ya aikata abin, to da aka tsananta bincike shine aka samu ɗimbin yara wajen guda tara ko 12 wa'inda aka je aka tsare su da irin wannan manufa. Kuma yaran nan ba wai sun bar addininsu na musulunci ba ne suka ce za su yi biyayya ma addinin Kirista, kamar yadda wani lokaci akan samu yara balagaggu 'yan shekara 21 ko 25 ko waɗanda suka tsallaka shekara 18 sukan zo da kansu ba tare da wani ya matsa masu ba, su ce suna son shiga cikin addinin musulunci. A'a, wa'innan ɗauke su aka yi, aka tafi da su, aka aje su a wani guri, aka canza masu tunani, aka canza masu addini ba tare da la'akari da zamantakewa na tare ba ko abubuwan da yake faruwa. Ba da daɗewa ba, wata yarinya wadda bata kasa shekara 21 ba, ta biyo wani musulmi ɗan arewa cewar tana son shi akan ya aure ta, amma duk da haka da aka biyo salsala aka same shi da ita, sai da aka kama shi aka sa shi a kurkuku, kuma aka kama yarinyar nan aka mai da ita zuwa ƙasarsu. To, bayan wannan bincike ya nuna Akwai ɗimbin wasu yaran ma waɗanda aka ɓoye ta irin wannan munanan hanyoyi. Ba da daɗewa ba, na ji wani abin ban mamaki, abin ban takaici, cewa wani mutum, Rabaran Mati Kuka, wai yana so a bashi dama ya ebi 'ya'yan musulmi marayu da marasa galihu, ya ɗauki nauyin karatunsu da aje su a wasu gurare. To, ni wannan abu a matsayina na mai wa'azi, wani lokaci yana bani tsoro, wani lokaci abun yana bani mamaki, wani lokaci ma abun yana bani tausayi. Ina attajiranmu waɗanda suke da kuɗi, suke da rufin asiri, suke da ƙarfin iko na ɗaukan nauyin irin waɗannan ayyuka na alkhairi? Ina masu mulkinmu waɗanda yau Allah ya baiwa